'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Me ya faru?
Gawa na gani.
Gawa.
A ina? A can.
Yau dai a yi ta ƙare. Da wata gana, ina wata da turanci.
Miss Esther.
Yes, Faisal.
Yeah, good morning. You have a new guest here.
Faisal, ka gaya mata da turanci. Ni Malam Liman ina son ta, zan aure ta. A kawo ƙarshen wannan iskancin.
Ba wannan maganar. Na biyo ta nan gonar yamma saboda na zuba 'yan ƙwadago a kan a gama kare min karen nan da aka yi.
Ai gaskiya saboda dabbobi.
Kuma dama ina son ganin ka. Dangane da maganar da muka yi kwanaki ta wajen su Ɗanbala. Ɗanbala ba sun zo an raba musu gado ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To kamar yadda na raba, na ji ɗaya daga cikin 'ya'yan an ce, duk da dai maganar ba ta dawo kunne na ba, an ce yana ƙorafi akan haka. Kuma ba daidai ba ne a ce kamar ni a garin nan. Ko da ke ka san ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba, 'ya'yan zamani. Amma dai maganar ba ni ya gaya ba, ba kuma dawowa ta ce mun aka yi yana ƙorafi akan haka. Kuma abin nan hukunci ne na Allah da manzon Allah, kuma Allah ya gama raba gadonsa, ko ba haka aka buɗe aka karanta ba?
Ai iskanci ne ba da kadama. Gado Allah ne ya raba da kanshi. Saboda haka duk wanda aka raba gado, aka bi doron addini aka raba gado ya ja. Ai ba da mu ya ja ba, da Allah ya ja.
Shi kenan magana ma
Saboda mu na mu jaddadawa ne. Allah shi ya raba gado da kanshi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙyale shi ta gani da mu. In bai gamsu ba to ya kai ya je gaba. Sai ya kotu.
Shi kenan kuwa.
Shikenan.
Yanzu ma liman, ni dai yanzu kaga ana zuba ranar da zan ƙarasa gida.
Eh, to ni ma ai ina masallaci da zan koma.
Dama akwai wata magana da nake so na gaya maka.
To.
Kuma gamsuwa da hankalin mutum a cikin dattawan garin nan yasa zan yi maganar nan da kai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda kowa ka gani a nan, kowa ko ma waye ma dai a ƙasa da yake. Ka san ita wannan baƙuwa da ta zo.
Eh, ba Hausa.
Ba Hausa ba?
Eh, ba Hausa.
Eh, 'yar kabila.
Eh, ba Hausa.
Eh, to ka san duk da inda ta fito, 'yar manya ce. Duk daga inda ta fito, ko daga wanne gari ta fito. Kuma da ganin zubinta daman matan manya ce, kuma duk inda ta je a ta manya ce.
Gaskiya.
To shine na ce to dama tun da garin nan kana ɗaya daga cikin manya kuma limami.
Shikenan.
Eh.
Kuma dama ka ce matar manya ce.
Yawwa, eh.
Kuma ina ɗaya daga cikin manya.
Eh, gaskiya ne. Ya shi yasa babba ya shawara da babba.
Kaga an zo wajen.
Eh, na ce babba ya shawara da babba. Saboda ina da buƙatar na yi ƙarin iyali da ita, kuma kaga duk inda aka juya aka juyo kai zaka ɗaura auren nan.
Ai na zata Alhaji ya gaya maka. Alhaji Tanko. Ai an gama magana tsaf. Ranka daɗe, dama ni ma na so same ka. In gaya ma so nake ka zama waliyina. Ai an gama magana.
Kai ma kana neman auren a wani a ina kake neman auren?
Ai ne mamaki ma Alhaji Tanko. Ba Hausa. Ai an gama magana saboda so nake na aure ta, irin wannan suna buƙatar su auri malami mai ilimi saboda ya koyar da su yadda za su yi addini.
Eh, ai jihadi zan yi. Jihadi zan yi. Tana buƙatar an ta musulunta ta kuma san addini.
Wai ala gafa da malam. Ala gafa da malam.
Allah ta taimake gari.
Baka fahimci me nake gaya ma ba?
Ah,
Ko ka manta da wa kake magana ne? Ya na ce maka ini ina da buƙatar na auri wannan baiwar Allah, kai kake ce mun kana so.
To ranka daɗe.
Ko kana so in nace ina so, kai isa kai magana?
A'a, a wannan gabar dai akwai ja ai. Tunda kai da kanka ka ce matar manya kuma ni ma ina cikin manya. To ai an gama kuma ranka daɗe.
In ana magana manya aka ce ala gafa da malam.
Gar da ka haɗi.
Ya kamata ka shiga tetayinka.
Wannan yarinyar auren ta gare ni jihadi.
Aran ma ka zama irin ɗan iska. Wallahi kuma tun da rashin mutunci kake ji za ka san cewa nan ƙasa ta ce.
In dai akan wannan ne.
Kowa ya jairin banza jairin wofi.
Ba komai shi almajiri duk inda ya tafi gidansa ne.
Banda to shi kenan.
Eh, shi almajiri duk inda ta gidansa ne.
Aka gafarta malam, banda dai ni babban mutum ne yau a garin nan da ka sha ashar wallahi dan ubanka wallahi. Banda dai babban ne ni da ka sha ashar.
Mai gari, mai gari, mai gari, in dai kana son kujerarka,
Ban gane ina saka kujerar da na je gaya ma wallahi na je gaya ma zan ci mutuncinka kuma za ka bar garin nan.
ka bi a hankali. Ka bi da ni. In dai kana son kujerarka, ka zauna lafiya kan kujerar nan, mutane su yi biyayya ga wanda kace, to ka bi a hankali.
A kowane lokaci za ka iya barin garin nan. Dan banza ja'iri mai zubin kariya keke.
Oga, me yake faruwa ne?
Wanda yarinya ta tsaya min a rai. Duk wani abu nan ci gaba ban isa na yi sama yanzu sai ta faɗo min. Ka san idan har mutane suka yarda da ita a garin nan, shikenan kasuwanci na ya ƙare kenan. Kashi na gaba ɗaya ya bushe. Na haka ya zama dole duk hanyar da zan ɓatar da ita sai na yi.
Oga, ga shawara.
Ina so.
Me zai hana ka aure ta?
Aure ta. Ba Hausa 'yar ƙabila. Ke, ke, ni, ke, soyayya, aure, gidana, kin gane?
I'm sorry, if you want me to understand what you're saying, go and get Faisal to come and interpret. I don't understand.
Ai kaji.
And I wish I understand too.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Zaki ina jin
Malliman. Ya gida.
lafiya alhamdulillah.
To malliman dama wata magana ta kawo ni.
To.
Ina wannan yarinya 'yar ƙabila.
Eh, ba Hausa. Eh, ba Hausa zaka ce.
Ita.
Eh, ba Hausa.
Malliman ni fa gaba ɗaya na kamu da son wannan yarinya. So nake na aure ta.
Zaki, zaki, zaki. To zaki. Ai auren yar kabila ba matsala ba ce.
Malliman kuma kake min dariya.
A to ai abun da ban dariya. Ai auren ta ba matsala tunda Ahlul kitabi ne. Addinin ka musulunci ya yadda ka aure ta. Amma baka sani kai ma matan ka ka riga da ka rufe ƙofa. Wata za ka aure ta. Bayan kuma musulunci iya kace maka. To ina za ka sata?
Kuma fa haka ne malliman.
A to kuma
To amma ai a cikin guda huɗun na gida ba ana iya zarewa a saka wata ba?
subhanallah. Kar ka shiga cikin wayanda ake cewa la'anallahu zawwa'una, saboda Allah ya la'anci mai auren ɗanɗane. Wanda yau kana da matanka za ka ringa buɗewa kana rufewa, ka saki wannan ka auro wannan, da kaga wannan kayi sha'awar ta ka auro ta, da kaga wata kayi sha'awar ta ka je ka saki ta gida ka auro wannan, wallahi haramun ne. Ka kiyaye. Saboda haka kai haka kaddarar ka take, tunda Allah ya yi ka riga da ka rufe ka auri mata huɗu, to ka je ka zauna hakkin su da ya rataye a kanka, wanda Allah ɗora maka addu'a Allah baka iko saukewa, amma ka kiyaye.
Mama malliman
A'a zaki.
gaskiya ni ɗin.
A'a zaki. Kar ƴar kabila ta saka ka fita musulunci. Kar ƴar kabila ta saka fita musulunci. Wallahi zaki ina gaya maka. Ha, ka ji tsoron Allah. Kai, yarinya nan ta zo da sabon abu. Duk yarinya ta daddame a jikinta, kowa wai sha'awar ta yake. Ni da zan same ta mata nasiha. Ta ringa sa kaya, ta ringa lallabe, ta sa hijabi har ƙasa. Ko za a zauna lafiya. Amma kowa na so. Duk ta daddame.
Miss Esther, all the people in this place likes you. I don't know why.
You think they like me?
Yeah, they like you.
I mean, oh, I feel like even though
Let me guess. Let me guess.
It's because you are so kind, beautiful, and yeah.
I'm kind.
Yeah.
Yeah, I feel like, oh, even though some of them now understand why I'm here and for the fact that I have good intention, I still feel like some of them still don't like me like that.
Yeah.
Yeah, but I'm still happy. I have someone that can understand my language. I have a friend I can say, right?
Yeah, of course.
Sure, my friend.
Yeah, of course.
Yeah, so I'm happy about that.
You know what?
And I will say, that's why you always come here.
Yeah. Yeah.
So you like?
Yeah, you're right. But sometimes I feel something deep inside my head. I think it is headache.
Headache?
Yeah. So I don't want to tell you because today I don't have much money on me. So
No. Faisal, you're my friend.
Yeah.
I'm here because I want to help the people of this village with modern medication. Why would you feel like they cannot tell me that is your friend?
The problem is I don't have.
You don't wait. You said you're my friend. You said headache?
Yeah, of course. Yeah. Something like that.
Do you also have pain your joints?
Yeah, gaɓoɓi ba? Yeah. I feel it.
Yeah. So, this is fine.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa.
Wannan 'yar ƙabilar nake so ka je ka nema mun auren ta.
Kana ganin yarinyar nan fa ka san matar manya ce. Ta fi ƙarfinka.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Wani matashin attajiri ya tari a rada da ka yayin da ya ɗiban kara da kiyashi cikin rashin sani. Shin ko ya iya sanya taguwar shi ya kwanta lafiya?
Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama yar cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Na riƙe amanar su.
Har yanzu zuciyata a tsorace take da kai.
Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki.
Ya kamata ka shiga cikin hankalinka.
Ban fahimci me kike nufi ba.
Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti.
Umma.
Daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa.
Dama haka rayuwa take.
Wata sabuwa a wani sabon shiri cikin wani sabon salo irin na masoyan ƙwarai ma'abota riƙe amanar su.
Ai wannan da ita da uwarta ai kashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Wato na fahimta, kuna goyon bayan ta ba?
Basar kawai.
Labai ba za ka iya ganewa ba. Na shiga damuwa matuƙa.
Akwai wani abu a ɓoye da alamar Baƙo zai dawo ya sha kwai.
Bari in gaya kada na ƙara ganin wannan iskancin, idan ba haka ba sai na tattaka ka a cikin gidan nan.
Wallahi ba zan da ku ba. Akan wannan ƙauyen wallahi ba zan da ku ba.
Kana ɗaga sautin muryarka akan wannan baƙauyiyar yarinyar.
Ki sa ni a hanya san inda kika dosa.
Akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan batu. Ni fa abun ya ɗaure mun kai.
Dan Allah ka tausaya min. Ya sa ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku.
Ni ba dan iskan nan ne da kake gani na ba, daidai nake da kai.
Wani munafikin ne gaya miki?
Amanar So, ku hanzarta zuwa dandalin YouTube ku danna subscribe tare da danna alamar ƙararrawa a tashoshinmu na Altaharif TV da Matashiya Films da kuma Alidadi Hausa TV, wanda a nan ne za mu dinga sako muku shirin Amanar So a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Amanar so, amanar so, amanar so.